Ta jama'a, barkanmu da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Birtaniya na shirin yin sabuwar Prime Minister Liz Truss. Muna tafe da tarihin rayuwarta. William Ruto ya yi alƙawarin kafa gwamnatin haɗin kai a Kenya yayin da kotun ƙolin ƙasar ta jaddada zaɓensa a matsayin shugaba. An ba da sanarwa cewa Liz Truss ce sabuwar shugaban jam'iyyar Conservative kuma Firaministan Birtaniya ta gaba. Ms. Truss za ta zama Firaministan Birtaniya ta huɗu a cikin shekara 6, kuma ita ce mace ta uku a riƙe muƙamin a Birtaniyar. Gobe idan Allah ya kai mu za ta maye gurbin Boris Johnson. Liz Truss dai ta kayar da tsohon ministan kuɗi Rishi Sunak a takarar. A yanzu kuma tana fuskantar ƙalubale iri-iri da suka hada da magance hauhawar farashin makamashi. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani akan Firaministan Birtaniyar mai shirin hawa.
Waɗannan wasu ne daga cikin abokan Liz Truss masu goyon bayanta. Masu fafutuka a wannan sashen yankin Norfolk ba su da wani abu illa yabo ga 'yar majalisar mazaɓar tasu.
Aikin na da matuƙar mahimmanci a gare ta, ta cimma abin da take son cimmawa.
Tana da jajircewa wajen tunkarar mutanen da ke sukarta, zan iya tabbatar ma.
Lokuta da yawa a cikin shekaru abokan arziki sun yi hasashen cewar rayuwar aikin Liz Truss na akan hanyar zuwa ƙarshe, cewar nan ba da jimawa ba za ta kashe ƙarin lokaci a nan Norfolk fiye da Westminster. To amma ƙawaye sun ce a koda yaushe ana raina ta. Rayuwar siyasar ta ta zamo daga wani gidan da ta bayyana a matsayin mai ra'ayin sauyi, inda ta bi sahun mahaifanta a wani gangamin kwance ɗamarar makamin nukiliya ta ƙashin kai zuwa jami'ar Oxford, inda take a jam'iyya daban, wato Liberal Democrats.
Mu 'yan jam'iyyar Liberal Democrat mun yi amanna da baiwa kowa dama, mun yi amanna da yin adalci.
Ta kuma kasance a dandalin babban taron jam'iyyar don bayanin goyon bayan kawar da tsarin gidan sarauta. Bayan ta kammala jami'a, ta shiga jam'iyyar Conservative. A lokacin ta yi aiki a matsayin akanta. Sannan ta tsaya takarar majalisa don wakiltar kudu maso yammacin Norfolk. To amma rayuwar siyasarta ta kusan samun cikas lokacin da labari ya bayyana na alakarta tare da wani ɗan majalisa.
Ɗaya daga cikin abubuwan da tawaga mai nasara ke buƙata shine wani da ya yi amanna a kan wani tafarki. Kuma a zahiri Liz ta yi amanna a kan manyan aƙidoji masu yawa. Lokacin da na yi mata aiki muna kiranta ministar lissafi.
Da farko zuwa ministar ilimi. Waɗanda suka yi aiki tare da ita a lokacin sun ce a koda yaushe tana da cikakkiyar masaniyar lamura. Aikinta na farko a majalisar ministoci shine na sakatariyar muhalli. A lokacin da aka nemi yin ƙuri'ar raba gardamar ficewar Birtaniya daga EU, ta yi kamfe na neman ci gaba da zama a EU. Wani abu wanda daga bisani ta ce ta yi kuskure. Nicola Holick, 'yan Liberal Democrat, na daga cikin masu kamfen ɗin zama a EU. To amma abokai sun ce ta san yadda za ta isar da saƙonta, kuma shafinta na Instagram na nuna ɓangaren rayuwarta na annashuwa. Takwarorinta a Ruda na jin ƙaunarta ta damar ɗaukar hoto ta saɓa wa zahiri. Babu shakka an yi mata ba'a saboda wannan hoton da ta yi kama da sarauniya a Kirsimetin da ta wuce. Ƙarin girman da aka yi mata zuwa sakatariyar harkokin waje ya bata fage a duniya. Wasu na kwatanta ta da tsohuwar Prime Minister Birtaniya Margaret Thatcher, kwatancen da take ƙauna. Liz Truss za ta kasance Prime Minister Birtaniya mace ta uku. Rayuwarta da ta mijinta da 'ya'yanta 'yan mata biyu na kusa da sauyawa, kuma babu wani da ke ganin sauƙin ƙalubalen da ke a gaba.
Da za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Pakistan an buƙaci mutane fiye da 100,000 da su bar gidajensu yayin da ake fargabar cewa tafki mafi girma a ƙasar zai yi ambaliya.
Kawo yanzu mutum sama da 1,314 ne suka hallaka a ambaliyar ruwan. A halin da ake ciki, jiragen saman Majalisar Ɗinkin Duniya da na wasu ƙasashen ɗauke da kayan agaji sun soma sauka a Pakistan ɗin. Shugabannin Afirka sun soki ƙasashe masu arziki kan yadda suka kasa zuwa wani taron koli kan yanayi a ƙasar Holland. Shugaba ɗaya tilo da ya halarci taron daga yammacin duniya shine mai masaukin baƙi, wato Firaministan Holland ɗin Mark Rutte. Shugaban Senegal Macky Sall ya ce ya ji takaicin yadda ƙasashen da suka yi gurɓata muhalli suka kasa ba Afirka kuɗaɗen da za su taimaka mata wajen tunkarar ɗumamar yanayi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa bala'in yunwa zai iya afkawa Somalia a watanni masu zuwa. Babban jami'in ayyukan agajin majalisar Martin Griffiths ya ce sun ga manyan alamun yunwa a wasu yankunan Somaliyar. Yankin kusurwar gabashin Afirka dai na fama da ɗaya daga cikin matsalolin fari mafi muni a cikin shekaru da dama. Rundunar sojan Isra'ila ta yanke hukuncin cewa akwai babbar yiwuwar wani sojan ta ne bisa kuskure ya bindige hitacciyar 'yan jaridar Falasɗinu Shireen Abu Akleh. A watan Mayu ne aka harbe ta aka yayin wani farmakin sojan Isra'ila a gabar yammacin kogin Jordan da aka mamaye. A cewar shaidu da kuma jami'an Falasɗinu, dakarun Isra'ila ne suka harbe ta. Ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yarda da hakan. Kotun kolin Kenya ta jaddada nasarar da William Ruto ya yi a zaɓen shugaban ƙasar na watan jiya, inda aka fafata sosai. Dukan alƙalan sun yi watsi da ikirarin da madugun adawa Raila Odinga ya yi cewa an tafka maguɗi. Ya ce yana mutunta kotun amma bai amince da hukuncin ba. Babban mai shari'a a kotun Martha Koome ta ce wasu zarge-zargen ɓaɓatu ne kawai. A hukuncin mai tsanani, alƙalan sun yi watsi da koke-koken takwas da aka gabatar na ƙalubalantar zaɓen.
This is a unanimous decision of the court, and we make the following orders. One,
Wannan hukunci ne na bai ɗaya da kotun ta yanke. Sannan kuma ga abubuwan da muka zartar. Na ɗaya shine mun yi watsi da ƙarar da aka shigar game da zaɓen shugaban ƙasa mai lamba E005 ta shekarar 2022. Sakamakon haka, mun ayyana zaɓen da ake yi wa wanda ke kare kansa a matsayin zababben shugaban ƙasa a zama halartaccen zaɓe ƙarƙashin ayar dokar kundin tsarin mulki ta 143.
Respondent as president-elect to be valid under Article 143 of the Constitution.
To wannan hukuncin dai ya kawo ƙarshen ja'in da aka yi ta yi tun bayan da aka kammala jefa ƙuri'a a watan jiya. Mr. Ruto zai hau mulki a daidai lokacin da ƙasa ke fama da ɗimbin bashi da mummunan fari da hauhawar farashin kayayyaki. A makon gobe ne za a rantsar da shugaban mai shekara 55. Ya yi alkawarin zama shugaban dukan 'yan Kenya kuma ya ce yana neman sulhu da dukan abokan hamayyarsa.
My administration shall do justice to all.
Gwamnatina za ta yi wa kowa adalci ba tare da la'akari da matsayinsa ba a cikin al'umma, da addininsa da ƙabilar da ya fito da kuma jinsinsa. Sannan ko da kuwa mutum ya yi zaɓe da ma duk wanda ya zaɓa. Don haka ina miƙa hannuna na 'yan uwantaka ga duka waɗanda suka yi takara da ni, da kuma ga duka magoya bayansu. Mu ba abokan gaba ba ne, mu 'yan Kenya ne. Ya kamata mu haɗa kai domin ƙasar Kenya, inda kowane mutum zai yi alfahari da ƙasar a matsayin gida.
Proud to call home.
To a ɓangaren wasanni kuma, ɗan ƙwallon Ingila Reece James ya sa hannu kan sabon kwantaragi da Chelsea har zuwa 2028. James ya soma wasa a Chelsea a 2019 ne kuma su 128 yana taka mata leda. Ya taimaka mata wajen ɗaukar kofin Champions League a shekarar da ta wuce. To a ƙwallon ƙafa dai, manajan Manu Erik ten Hag ya ce 'yan wasansa sun samu ƙwarin gwiwa sosai bayan karawa jiya. Marcus Rashford ya ci wa manyan ƙwallaye biyu daga cikin ukun da ta zira wa Arsenal wadda ta ci ɗaya. Tsakanin Man City da Aston Villa kuma an tashi kowa na da ci ɗaya-ɗaya. Yanzu Leicester ce kutal a Premier League ɗin bayan Brighton ta lallasa ta jiya da ci 5-2. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Kama yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.